أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. Shi ne. الجزء الثاني. 143. Wancan shahi. Gashi nan. Ƙalu, sai suka ce, su mala'ikun ga da Allah ya aiko, sun ka ce munkirina, suna masu inkari, alaiha, bisa gare ta, ita mata Annabi Ibrahim, ita ce Saratu, da an kai mata bushara cewa za ta samu ɗa, to shi na taka mamaki, ta ji al'ada, cewa ya za a yi ga al'ada tsoho mai shekara 120 da tsohuwa mai shekara 99 a ce sun haihu ga al'ada, ba abin mamaki na ba? To shi na sun ka ce mata, a ta'ajabina, e yanzu mamaki kika min amrillahi, daga al'amarin Allah? Wa in kana fihi harqul adati, ko da ke ce al'ada ya zan ciki nai, gashi wa qad nasha'ati, ke tsatsa ta, wa shibti, ke hurhura, fi ru'yatil ayati, ga ganin ayoyin Ubangiji. Wa ra'aiti amsala zalika, ke ga tamkokin wancaninka, minal mu'jizati, daga mu'jizozi. Ai irin ki bai ko kamata ki wannan wato mamaki ba. Wa allalul inkara, wato sun yi illa ga inkarin ga, sun kawo illar da ta sa sun kai inkarin ga gare ta, bi qawlihim, da zancensu. Sun ka ce mata rahmatullahi, jinƙan Allah, wa barakatuhu, da albarkoki nai, alaikum, ya tabbata bisa gare ku, ahlal baiti, ya ku iyalan gidan Annabi Ibrahim. Ai fa inna amsala hadhihi rahmati, haqiqa tamkokin wannan rahama, wal barakati, da kuma wannan albarka, mutakathiratun alaikum, wadda ta yawaita ta bisa gare ku. Fa antum, ku iyalan gidan Annabi Ibrahimu, mahsusuna bil karamati, waɗanda an hakeɓe kuke da karamomi. Wa mislu hadha, irin wannan, laysa bil bid'i minkum, bai zan ƙaƙau ba da gare ku, ba sabon abu na ba da gare ku. Gidanku gidan girma na, gidan albarka na, don an samu wannan. Wala haƙiƙun, kuma bai zan macincimci ba, bi an yustagraba minkum, da a ga wannan abu baƙo da gare ku. To wakilo su mallamai sun ce an rabawa minhum, da gare su suke, wal kullu, dukkan su gaba ɗaya, min nasl Ibrahim, daga zuriya Annabi Ibrahim suke. Gashi Annabi Ibrahim annabi na, ɗa na Ishaku annabi na, ɗan Ishaku Yaqubu annabi na, ɗan Yaqubu Annabi Yusuf shi ma annabi na. To da kuma duk sauran 'yan uwa ne, bisa ga riwaya wasu malamai, cewa duk asbaɗun nan su 11, duk su ma annabawa na. To kaga wannan albarka ba ƙarama ta ba. Kuma tun da Annabi Ibrahimu, duk annabin da an ka aiko cikin zuriya ta yake. Duk sauran annabawan da an kai, Annabi Musa, Annabi Isa, Annabi Dawudu, Annabi Sulaiman, Annabi Ayyubu, Zakariya, Yahaya, Zulkifli, da duk sauran annabawan da an kai, duk cikin zuriya Annabi Ibrahimu suke. To Allah ya sanya ga albarka gare ku, ahlal baiti, ya ku iyalan gidan Annabi Ibrahim. Baiti Ibrahim shine gidan Annabi Ibrahim. Nusiba, an yi mai nasba, alal ikhtisasi, bisa ga ihtisasi, kamar dai an ce akhussu ahlal baiti, ina keɓe iyalan gidan Annabi Ibrahim. Ay li annakum ahlu baiti khalilir Rahman, waɗannan albarkoki sun same ku saboda zaman ku iyalan gidan wato masoyin Ubangiji na, shine Annabi Ibrahim. To wa zalika, wannan madhun lahum, yabo na gare su, ayyu madhin, wato ko wani irin yabo, yabo na an kai gare su mai girma. Wa hadha, wannan ihbarun, ba da labari na, min mala'ikati, daga mala'iku, su sun ka ba da wannan labari. Wa hadha, wannan ihbarun, ba da labari na, min mala'ikati, daga mala'iku, aw du'a'un lahum, ko addu'a ta gare su, bil khairi wal barakati, da alkhairi da albarka. Idan mala'ikuna sun kai musu addu'a, cewa rahmatullahi wa barakatuhu alaikum, muna roƙon Allah shi sanya rahama da albarka bisa gare ku.
Ahlal baiti, ya ku iyalan gidan Annabi Ibrahim. To haka zuriya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ita ma an sa mata albarka. Haka waɗanda a bayansu har zuwa ga su Shehu Usmanu, duk suna cikin zuriya Annabi sallallahu alaihi wasallam, an sa musu albarka. In ka dibi irin abubuwan da Shehu Usmanu ya yi na tsayuwa ga addini da kiran mutane zuwa ga addini har su karɓa, da kuma ƙoƙarin bin tafarkin sunna har a kai ga ayi jihadi, har a tsaye da daular musulunci wadda ka hukunci alal kitabi was sunnati, to ka san wannan abin albarka ta Allah ya sa cikinsu. Albarkar da an kasa cikinsu ba ƙarama ta ba, mai yawa ta. Ga ta nan ta gangaro har cikin almajiransu, duk an sa wannan albarka cikinsu. Kamar wanda an kasa ga wato ɗaya Shehu Usmanu, Asma'u. Mallan cikin ƙasidar da yana tawassuli da ɗiyan Shehu Usmanu akan wasu matsaloli da sun ka dame shi, to ciki ya ambaci wannan Asma'u ɗin. Cewa bintihi Asma'a zatin nuri wa hikimatin wal karamil mashhuri, barraka fiha shaykhuna fayalaha min da'awatin sarat ila ahfadiha. Ce Shehu Usmanu ya sa mata albarka, kuma albarkar nan ta yana so har ga jikokinta. Yanzu ɗiyanta ka wazirci tun da Gidaɗo, tun wucewa Gidaɗo su ko wazirci har magana ga da aka yanzu. To kaga an sa albarka cikinsu. To mu ma tahaddusan bi ni'matillahi, Allah ya sa albarka ga jaddin mu, shine Alƙali Abubakar Ladan Rame, wanda shine alƙalin alƙalai zamanin Shehu Usmanu Dan Fodiyo, kuma ɗan uwan Shehu Usmanu Dan Fodiyo nan. Saboda toba shi ne na, domin da uwan mujaddidi Hawwa'u da mahaifi ne Abdullahi, uwarsu ɗai ubansu ɗai, don haka ɗan gwagguna da ɗan kawu, wasa a tsakanin su ba santaka. Har shi na wasa da shi, wata yake ce mai Ladan Ramin ilimi. To da sannan sai wannan abin ya bi, sai an kama ce mai Ladan Rami. To shi ma Allah ya sa albarka cikin zuriya ta yi, da shi an ka yi duk jihadin da an ka yi, da shi an ka tsayo da daular musulunci. Bayan an gama tsayar da daula, shi Usmanu ya zaɓe shi mai alƙalin alƙalai na daular Usmaniya gaba ɗai. To kuma daga baya Allah ya musanya ma wato zuriya ta da abin da ya yi alƙalanci, shine jagorancin wannan masallaci na mujaddidi Shehu Usman Dan Fodiyo. Tun tahowar Shehu Usman da limamin da ya to da shi na farko, bayan wucewa ta su suke limanci wannan masallaci har magana ga da muke, kusan limami 11 an kai cikin zuriya ta. Sannan duk tafsirin da ake wannan masallaci tun sadda aka soma shi, tun wannan limamin na farko da shi hoto da shi, su suke tafsiri a wannan masallaci. To kaga wannan ba ƙaramar albarka ta ba, amma fa tahaddusan na bi ni'matillahi. Allah shi ƙara mana albarkarsu, Allah shi gafarta musu, shi sa suna aljanna firdausi, shi ba mu ikon biyar tafarkin nan nasu daidai wa daida. To wa fihi dalilun, akwai dalili cikin aya ga ala anna azwajar rajuli, bisa ga cewa matattakin mutum min ahli baitihi, suna cikin iyalan gidanai. Don gashi yanzu da mata Annabi Ibrahim aka magana, ce a ta'ajabi na min amrillahi rahmatullahi wa barakatuhu alaikum ahlal baiti. To haka su ma matan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama suna cikin ahlul baiti. Mallam ya kawo wannan magana domin shi raddi ga waɗanda suke ganin cewa ahlul baiti sun taƙaita ne kawai cikin zuriyar Fadima radiyallahu anha, cewa zuriyar Fadima su ne ahlul baiti kawai. Ba haka ba ne. Kamar sashen Rawafidawa, su ne 'yan Shi'a, suna da wannan aƙida cewa lalle ahlul baiti sun keɓu ne ga iyalan Fadima radiyallahu anha. To shi na Shehu Abdullahi ya ce ba haka ba ne, duk matan Annabi suna cikin ahlul baiti. Kuma can cikin Suratul Ahzab ya yi dogon bayani wato game da wannan, cewa lalle matan Annabi suna cikin ahlul baiti, inda Allah ka cewa wa aqimna salata wa atina zakata wa atina Allah wa rasulahu innama yuridu Allah li yusiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathhira. To sun ce ittifaqan, bisa ga ittifaqin malaman tafsiri, Cewa lalle wannan aya ta sabka ne ga sha'anin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, don haka suna cikin Ahlul Baiti. To kila wani zai tambaya cewa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sa Fadima da Hassan da Husaini da Aliyu da shi kai ne sun ka lulluɓe cikin bargo, ya ce, "Allahumma ha'ula'i ahlu baiti, ya Allah, waɗannan su ne iyalan gidana, wa khassati," ga wata riwaya, kuma su ake keɓaɓɓen mutane na. Ya ce, "Allahumma azhib anhum rijisa wa ɗahirhum tadhiran." Allah ka tahi da ƙazamta da gare su kuma ka tsarkake su tsarkakewa. To kila wani zai ce, to ai shi dalilin masu cewa an yi taksisin wato Ahlul Baiti ga iyalan Fadima radiyallahu anha. To shi na can shi Abdullahi ya ce, to wannan bai gwadin hasri, ba ana nuhin su kenan ba. Annabi da ya gwadi cewa waɗanga su sun kai girma da muhimmanci gare shi akan sauran wato Ahlul Baiti. Don haka abin da malaman sunna suke a kai nai cewa duk wanda sadaka ta haramta gare shi daga cikin ƴan uwan Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cikin Ahlul Baiti. Don haka matan Annabi na ciki, Fadima alaihi salamu da zuriyarta suna ciki, Alu Aliyin suna ciki, Alu Aqilin suna ciki, Alu Ja'farin suna ciki, Alu Abbasin suna ciki. Waɗanga duk Ahlul Baiti ne, ba a yi taksisi ne ga iyalan Fadima ba alaihi salam. Allah ya samu dace. To shi na Shehu Abdullahi ya ce, wa fihi dalilun ala anna azwajar rajuli min ahli baitihi, suna cikin iyalan gidanai. Kuma in Allah ya kai mu can cikin Suratul Ahzabi, wato za a ƙara bayani. Innahu, haƙiƙa shi Ubangiji, hamidun, wanda aka gode mana, fa'ilun ma yastawjibu bihi alhamda, mai aikata abin da ya cincimta godiya na da shi, majidun, kuma mai girma na, wasi'ul adai, mai yalwar baiwa na, kasirul khairi, mai yawan alkhairi na, wal ihsan. Aw mani'un, koko Ubangiji mani'un, hananne na, la yuramu, ba a iya wato nuhi ne da abu, ba ka iya nuhin Ubangiji da abu ka ce sai ka sa shi dole. Wahuma, su biyu ɗin ga da hamidun da majidun, fa'ila ne bi ma'anar maf'uli, ko su fa'iluna anna ma'anar maf'ulu gare shi, kamar dai an ce innahu mahmudun, haƙiƙa shi wanda aka gode mana, mamjudun, wato wanda aka girmamawa na. Waƙa'a, sun afku, tazilan, don su zan jela, lima taqaddama, ga abin ga da ya gabata na cewa a ta'ajabi na min amrillahi rahmatullahi wa barakatuhu alaikum ahlal baiti, ce innahu hamidun majidun. Allah mai yalwar baiwa na, komi shi na iya yi, wanda duk ya ga dama shi na yan baiwa gare shi. To Allah shi ya baiwa ga iyalan gidan Annabi Ibrahim da samun annabanci cikinsu. Ai laisa ma yaf'aluhu, abin da Ubangiji ka aikatawa bai zan mahallan litta'ajibi, ya zan bigire ba ga mamaki, bal bari wannan littahmidi, ya zan bigire ga agode mai wata tamjidi da kuma girmamawa gare shi. Fa innahu, don haƙiƙa shi Ubangiji, maulan, majibincin al'amarin talikai na, mutafaddilun, mai alkhairi na ga duk wanda ya so. To falamma zahaba an Ibrahim rau'u, lokacin da tsoron can ya tafi daga Annabi Ibrahimu, allazi aujasa fi nafsihi, wannan da ya kumsa cikin rainai nan mutanen gada sun ka taho mai ga ya sun ki cin abinci ne, sai kama jin tsoro. To da baya da ya gano mala'iku na, tsoron nan ya tahi. Ay allazi aujasa fi nafsihi wa ma'anna yan natsu bi ma'rifatihim, da gane waɗanga da sun ka taho inda shi. To waje adhul bushra, kuma ya mai bushara tattaho, bil walad, da samun da, badalar rau'i, bayan tsoron, maimakon tsoron can. To bayan Annabi Ibrahimu ya natsu, to akhadha, sai shiga yujadiluna, shi na jayayya da mu, bi mujadalati rusulina, to ta hanyar jayayya da manzannin, amma ba wagga jayayya ta muƙawama ba, jayayya ta magancewa ga sha'anin mutanen Annabi Lutu. Fi sha'ani qaumi Lutin, shina jayayya da mu ta magancewa ga al'amarin mutanen Annabi Lutu. To awil ma'ana, koko abin da an ma'anar yujadiluna, yas'aluna, shina tambayan mu ko shina roƙon mu ta'khiral azabi, jinkirta azaba, anhum, da gare su, la'allahum yu'minuna, watakila ko za su yi imani. To qala lil mala'ikati, sai Annabi Ibrahim ya ce ga mala'iku, atuhlikuna qaryatan fiha salasu mi'ati mu'minin? E, yanzu za ku halaka alƙarya ta Annabi Lut, ita ce alƙaryar Saduma, za ku halaka ta alhali mumini 300 wato suna cikinta?
Qalu, sai sun kace mai la a'aha, lalle in akwai mumini 300 ba mu halaka ta. To qala, sai ce musu fa mi'ata muminin, to in akwai mumini 200 ha? Qalu, sun kace mai la, lalle ba mu halaka ta. Qala, ya ce musu to fa arba'una, in akwai mumini 40? Qalu la. Qala, ya ce fa arba'ata ashar, to in akwai mumini 14? Qalu la. Qala, ya ce to yanzu dai afara'aytum, ku bani labari, in kana fiha muminun wahidun, to in akwai mumini guda cikin ta wanda an ka tabbata cewa lalle mumini na. Qalu, sai sun kace mai la, ba mu halaka ta. To qala, sai ce musu to inna fiha ludan, haƙiƙa Ludu na nan cikin wannan alƙari, shi ina da tabbacin mumini na, lalle ko na san akwai Ludu ciki ba ku halaka wannan alƙari. To qalu, sai sun kace mai Ibrahimu nahnu a'lamu biman fiha, mun hi ka sanin wanda a cikin wannan alƙarya. Lanunajjiyannahu, za mu car da Ludu, wa ahlahu, da iyalai ne, illa imra'atahu kana min al-gabirin, sai mata ta ita kan ta zan cikin masu wanzuwa cikin azaba. Ka dai ƙyale mu Ibrahimu, mun san abin da ya kawo mu, duk wanda a cikin wanda imani mun sani, kuma za mu ƙarshe shi. Ila akhirihi. Inna Ibrahima, haƙiƙa annabi Ibrahimu, abin da ya sa ya tsaya wannan magancewa, lahalibun, wato mai yawan hankuri, kasirul hilmi, mai yawan hankuri na, gairu ajuli, ba mai gaugawa na ba, alal intiqami, bisa ga azabtawa, minal musi'i lahu, daga wanda ya mugunta gare shi, ko kaya mai ba daidai ba, ba kai tsaye shi ke ramawa ba, zai biɗi duk hanyoyin da za a bi a gyara, wanda shi al'ada bayin Allah. Awwahu, ko mai yawan nishi na, kasiru ta'awuhi, mai yawan nishi na, min zunubi, daga zunuban da aikata, ko shi na cikin nishi da damuwa akan zunuban da aikata. Wata asufi, kuma da yawan bakin ciki, alal nasi, bisa ga mutane, yana bakin cikin abin da mutane suka aikatawa na saɓe-saɓe, kuma yana guri cikin rainai yaya za a yi su tuba, wato su zan muminai. To wannan abin shi ya ɗauke shi har yayi wannan magancewa da mala'iku. Munibun, kuma mai komawa na, ilallahi, zuwa ga Allah. Wal maqsudu bi zikri hazihi sifati, abin da aka nuhi da ambaton waɗannan sifofi, cewa inna Ibrahim la halimun awwahun munibun, aka waɗannan sifofi uku gare shi. Bayanul hamili lahu, bayanin abin da ya ɗauka gare shi, al mujadalat, bisa ga jayayyar gade da mala'iku. To wa huwa riqatu qalbihi, shine tafshin zuciya tai, wa fardu tarahumihi, da kuma hauhayewar jin kainai. To shi yasa har ya tsaya wannan magancewa, saboda bayin Allah ba su son a azabta mutane, abin da suka so kowa ya zanna ƙwarai, kowa ya zan shiryayye, kowa ya zan dan aljanna, ba su nuhin sharri ga kowa. Sannan ko kaya musu ba daidai ba, sun suka yi ka gyara ka dawo na ƙwarai, ba sun suka yi ka lalace ba. To haka aka son duk masu wa'azi da masu da'awa su yi shi cikin tafshi, kuma su yi shi cikin uslubi wanda ka jawo hankulan mutane, ba a yi ta kore su cikin addini ba, ana ta bid'antar da su cewa ne dan bid'a na, kowa ne wato fasiki na, kowa ne dan wuta na. Wannan duk uslubi ba uslubi na na annabawa ba. Uslubi annabawa uslubi na na jinƙai ga mutane. A yi ƙoƙari ta yaya za a yi a kira su su yo kusa domin su gyara abubuwan da sun ka ɓata, domin su zan shiryayi. Da annabawa da malamai da sauran salihai duk haka uslubin su yake. Amma ba irin uslubin da ake ta kallo yanzu a social media ba, na ƙoƙarin raddi da kore mutane cikin addini a jima a jima. Ana ta rabon kaulasan, wani ya kahirta, wani fasiki na, wani ɗan bid'a na. Kila ma ɗan abin da aikata bai wuce makaruhi ko hilaful aula, sai ka ji an laƙe cewa kullu bid'atin dalala, ko wace bid'a ɓatata, sai ana ta kore mutane da addini. Wannan ba uslubi na na annabawa ba, ba uslubi na na mallamai na gari ba. Duk wanda ya karanta sirar mallamai zai ga cewa uslubin su kullum ƙoƙarin jawo mutane suke yi. Ya za a yi a tuba, ya za a yi a gyara, ba ya za a yi a kore mutane ba. To waliza, don haka na lamma a ɗala mujadalatahu, lokacin da annabi Ibrahim ya tsawaita jayayya da mala'iku, qalu lahu, sai sun kace mishi ya Ibrahim arid an hadha.
يا إبراهيم أعرض عن هذا إنه قد جاء أمر ربك وإنهم آتيهم عذاب غير مردود.
To sai sun kace mai ya Ibrahimu, ya kai Ibrahimu, arid, kau da kai, an hadal jidali, daga wannan jayayya da haka yi da mu.
Wa in kana tarahuma, in ya zan don neman jinƙai na haka ga mutanen Annabi Ludu, falaisa haza mahallahu, wannan bai zan bigirin neman jinƙai ba. Abin da ya samu ka ce ma haka, innahu, don haƙiƙa da al'amari yake, qad jaa amru rabbika, haƙiƙa hukuncin Ubangijinka ya riga ya taho. Ai qada'uhu, hukumci ne al-mubrim, wanda a tunƙaƙƙe, an riga an tunƙa wannan hukumci, ko al-mubram, wanda an ka tunƙe, an riga an hukumta abin da za a yi musu. Allazi la maradda lahu, wanda babu kwamsuwa gare shi, bi ihlakihim, da halaka su, Allah ya riga ya hukumta haka nan. To wa huwa a'lamu bi halihim, kuma Allah shi a mahi sani da halin su. Wa innahum, don haƙiƙa su mutanen Annabi Ludu, azabun, azaba, gairu mardudin, wanda ba a kwamsuwa, atihim, mai shirin taho musuna. Allah ya riga ya hukumta halaka su saboda irin miyagun ayyukan da suke aikata. Lita'alluqi iradatillahi, don rataye irada Allah bihi da shi. Don haka fala yusrafu, ba a juyar da wannan hukunci bi du'a'in, da addu'a, wala gairi, haka nan da wani nai neman wani jinƙai ko neman wani sassabci. To lalle yanzu babu shi Ibrahim. To qala fil Jawahir, Abdurrahman As-Sa'alabi ya ce cikin tafsiri ne Al-Jawahirul Hisan, fa hadha, wannan, yaqtadi, shina hukumta, anna du'a, cewa addu'a, huwa an yuwaffiqa Allahu da'iya, shine Allah shi daidaita mai addu'a, ila dalabil maqduri lahu, zuwa ga abin bida abin da an haƙaddara gare shi. Fa amma na'am, ban ji ba. Fa hadha yaqtadi anna du'a innama huwa, akwai shi, innama huwa, annama shi, an yuwaffiqa Allahu da'iya, Allah shi daidaita mai addu'a, ila dalabil maqduri lahu, zuwa ga bida abin da an haƙaddara gare shi. Allah ya kaddara ma wannan abin, amma kuma an sa sai kayi addu'a, yanzu in kayi addu'a sai abin shi tawo. Fa amma du'a fi ghairihi, amma addu'a ga wani nai, abin da ba a kaddara ma samu nai ba, shi kan fa gairu nafi'in, ba mai amfani na ba. Addu'a ba ta amfani ga samuwar wannan abin, sai dai ta yi amfani wajen baka lada ko ta yi amfani wajen ɗaukaka darajojinka, amma dai wannan abin da an haƙaddara lalle wato sai ya taho. Ko kuma a rage ma abin ƙarhi. An ƙaddara za ka yi haɗari da mashin ko mota, in ba ka yi addu'a ba kariya biyu ta ko uku, in ka yi addu'a kariya guda ta. To sai ka yi addu'a, to sai addu'ar ta rage ma wato ƙaddarar da Allah ya aiko ƙarhi, amma lalle abin nan sai ya faru. Amma tafasilu na ƙaddarar, malamai sun ce addu'a tana iya rage wannan ƙarhin. To qultu, ni ce, in ji Shehu Abdullahi, wal kalamu fi hazihi al mas'alati, magana ga wannan mas'ala ta addu'a, muttasi'un, mai lilwana, rahabun, mai faɗi na. Wa min ahsani ma qila, akwai daga mahi kyawun abin da an ka faɗa fiha ga wannan mas'ala, qaulul Gazali, zancen Imamu Gazali, fil Ihya, wato cikin Ihya Ulumuddin nashi. Imamu Gazali ya ce, fa in qulta, in ka ce, fa ma fa'idatu du'a, mi a unhanin addu'a, gashi wal qada'u, hukuncin Allah, la yurad, wato ba iya kwamshe shi. Ce to fal jawabu, abin da amsa ka, inna min al qada'i raddal bala'i bid du'a'i, fa inna raddal bala'i, haqiqa mai da bala'i, bid du'a'i, da addu'a, min al qada'i, shi ma yana cikin hukuncin da Allah ya kaddara. Faddu'a wa addu'a sababun, sababi na, li raddil bala'i, wato ga kwamda bala'i, wastijlabin rahmati, da kuma jawo rahama Allah. Kama anna tursa, kamar da zangar kuwa, sababun li raddi sahmi, sababi ta ga mai da kibiya, wal ma'a kuma kamar da zan ruwa, sababun li khurujin nabati, shi asababi ga hito cire. Inta wa fi Tirmizi, ya zo cikin hadisin Imamu Tirmizi, kila, an ce, li Rasulillahi, ga manzon Allah. Wata nusha kuma wa fi Tirmizi anna rajulan atan nabiyya, cewa wani namiji ya taho ma Annabi sallallahu alaihi wasallama, faqala, sai ce ma Annabi, ara'aita, Annabi, ba ni labarin, ruqan, tawada, nastarqiha, wadda muka tawada da ita, a karanta wasu addu'o'i a toha ma mutum, wadawa an kuma ba ni labarin magani, na tadawa bihi, wanda muka yi magani da shi, watuƙatan, haka nan kuma ka bani labarin abubuwan da aka kare kai da su, kamar takobi, mashi, kibiya da sauransu, nattaqiha, da muka kare kanmu da su. Shin hal taruddu shay'an, Yalla suna mai da wani abu min qadari lahi, daga ƙaddara Allah. To ƙala, sai annabi ya ce, hiya min qadari lahi, ai su ma suna cikin ƙaddara Allah, suna cikin abin da Allah ya ƙaddara. Yana yiwa an ƙaddara takobin nan zai same ka in baka sa garkuwa ba. An ƙaddara mashin nan zai same ka in baka tare da garkuwa ba. To, wa fi jawabil Faruq li Abi Ubaidata hina hamma bir ruju'i min ajli ad-duhuli ala ardin biha da'un wa hiya Shamu maqna'un lizalika, maqna'un ƙoshin zuci, lizalika ga bayanin wannan mas'ala. Fi jawabil Faruq, ta tabbata ga jawabin Umarul Faruq radiyallahu anhu, li Abi Ubaidata, jawabin da ya ga Abu Ubaida, hina hamma bir ruju'i, lokacin da ya nuhin komowa, min ajli duhuli, saboda shiga, ala ardin, bisa ƙasa, biha da'un, wadda alloba yake cikin ta, wa hiya Sham, ita ce Sham. To wannan jawabi da Sayyidina Umar yayi wato ga Abu Ubaida, shi Abdullahi ya ce akwai ƙoshin zuci cikin wannan jawabi. To amma nan bai kawo jawabin ba. Idan an ka diba tafasiru kamar Qurtubi da sauran littattafai na hadisai, za a ga wannan jawabi. Asalin mas'alat, bayan Allah ya ba da nasara an ci Sham, to sai Sayyidina Umar ya kasa ta gida biyat, ya yi mata umara'u, shine Dimishka da Falasɗin da Urdun da Ƙinnisirin da Himsa. Waɗanga alƙaryu guda biyar, kowane sai ya samu shugaba wanda zai kulawa da al'amarin waɗannan jama'a. To al'ada ta shugabanni waɗanda adilai suna rangadi shine a zo a bincika a ga ya suke jagoranci, ya al'amura ka tahiya, ya tattamna da su, sannan ya tattamna da talakawa, kuna gamsuwa da irin jagorancin da suke yi? Idan akwai matsaloli, shugabannin sai su haɗa mai, su ma talakawa in ya zama da su, su ma sai su haɗa mai abin da ake ciki. Amma ba an ce kana shugaba ba, ka sa wani wakili, shikenan ka ƙyale shi, duk abin da ya shikenan. To suna irin wannan rangadi. To sai Sayyidina Umar ya tashi zai wannan rangadi zuwa Sham, da Madina zuwa Sham. To sai tara sahabbai, ya yi shawara da su, suka ce lalle wannan daidai ne. To sai ɗauki jama'a da yawa, sai an ka tasamma hanya. To an wuce ƙasar Hijaz, kafin a shiga Sham, wani gari da aka ce ma Sarga, Sarga. To sai su umara'ul ajnadi ɗin ga guda biyar sai sun ka hito domin tarbo ne su shiga da shi wato cikin Sham. To da suka zo inda yake, Abu Ubaida shi a jagoransu. To sai ce mai, lalle ko ana alloba cikin ƙasar Sham, halin da ake ciki na yanzu. To sai aka tsaya don a yi shawara. Cewa to gashi ana alloba cikin Sham, shin shiga mukai ko komawa za mu yi? To sai Sayyidina Umar ya ce ma Abdullahi ibn Abbasin, kirawo min mutanen Makka, su ne muhajirun. Ya kirawo mai su, ya ce zai shawara da su. Ya yi shawara da su, cewa to ga abin da ake ciki, alloba ake Sham, me kuke gani, mu shiga ko mu koma? Matasa daga cikin sun ce, to mu abin da muke gani, sarkin musulmi, lalle a shiga, saboda ka taho saboda wani al'amari mai girma na binciken al'amura, bai kamata a ce mun koma ba, ya kamata a ce mun shiga. Abin da Allah ya kaddara duka sai shi faru. Wasu cikin suka ce, a'a, mu kan muna ganin ka a shiga, saboda akwai sahabban annabi da yawa manya waɗanda an ka taho da su. Idan an ka shiga, an ka yi daidai da wasu kaddarori, an ka mutu da yawa, addini ya samu matsala. Don haka mu muna ganin a koma. To sai ga ra'ayinsu ya rabu gida biyu. Sai ce to shikenan, ya gode, su tashi. Ya ce ma Abdullahi ibn Abbasin, kirawo min mutanen Madina, don ya ji ra'ayin kowa. Sai an kirawo mai mutanen Madina, su ma ya tattauna da su cewa ga abin da ka faruwa. Su ma sun kai saɓani, wasu sun ka ce a shiga, wasu sun ka ce a'a, a koma. Gabriel na uku ya ce to a kirawo min mashakhati Quraishin, dattijawa daga cikin Quraishawa, min muhajiratil fathi, daga wanda sun kai hijira kahin cin Makka kaɗan, wanda yake duk dattijawa na masu shekaru da yawa. To sai kira wasu sun ka taho an ka zamna, ce to ga abin da ka faruwa, mi an ra'ayin? Ya ce to sarkin musulmi, mu ta mu shawara lalle a koma, kada a shiga, saboda an taho da sahabban annabi da yawa. Sa'an nan kuma shiga cikin wannan albin Yakan iya jawo matsala a samu mutuwar mutane da yawa. Don haka mu dai tamu shawara a koma. Sai ya zam su babu wanda ya saba cikinsu gaba ɗaya, cewa sun kai wato a koma, kada a shiga. To abin da ya sa yi haka, saboda in kana shugabanci ba kai ɗaya ka ɗaukat mataki da kanka ba, sai ka yi shawara da jama'a cewa mi an ra'ayinsu ka ji. Kila ma cikinsu akwai wanda ya taɓa jin wani abu daga Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda kai baka ji shi ba. Ƙarshe dai sai ya zaɓi shawarar mashiyahatu Quraishin, dattijawa daga cikin Quraishawa, su ya ɗauki shawarar su cewa to shi ma dai yana da ra'ayin wato a koma kada a shiga. Saboda ga al'amura duk kada a sa matasa kawai, ana son a jawo wato dattijawa saboda su sun kai sanin al'amura. Kamar da wani mawaƙi ke cewa, innal umura izal ahdasu dabbaraha duna shuyuhi tara fi ba'dha al khalala. Sai haƙiƙa al'amura in don matasa ɗaya sun ka jagorance su, sun ka dibartar da su ba tare da dattijawa ba, ya ce tara fi ba'dha al khalala, zaka ga aibi cikin waɗannan wato al'amura. Yace inna shababa lahum fil amri ma'ajalatun wa lishuyuhi anatun tadfa'ul ilala. Ce haƙiƙa samari waɗanda an matasa wato suna da gaugawa, sai a yi maza maza yanzu yanzu, ‘yan a yi ta ƙare kai tsaye. Wa lishuyuhi anatun, amma su dattija suna da bi abu sannu sannu, a bi abu sannu sannu har a cimma nasara. To bayan ya gama shawara da su, ce musu to inni musbihun fa asbihu, inni musbihun ala zaharin fa asbihu. Haƙiƙa ni mai wayo gari niki bisa ga hanya, gobe lalle tahiya ni kai. Don haka kowa ya shiri, in sahiya ta yi a koma Madina. To ana nan sai ga Abdurrahman ibn Aufin yana cikin tafiya, amma ya ɗan hita kaɗan zuwa wata buƙatoci, sai ya dawo, sai an ka ce mai ga abin da ka faruwa. Ya ce, ah, to ai ni na taɓa jin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi magana kan wannan. Sai abin da ji Annabi ya ce, iza sami'tum bihi bi ardin, in kun ka ji labarin ana alloba cikin ƙasa, fala taqdamu alaihi, kar ku gabata bisa ga wannan ƙasar, kar ku shiga. Wa iza waqa'a bi ardin, in kuma ya afku cikin ƙasa, wa antum biha, alhali kuna cikin ta, fala takhruju minha, kar ku hita daga gare ta, firaran minhu, don gudu da gare shi. Yace ai na taɓa jin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi haka. Sai Sayyidina Umar ya ce alhamdulillah, godiya ta tabbatar ma Allah, ga hadisin Annabi kuma daga ɗan gwaggon Annabi shine Abdurrahman ibn Auf. Yace to shikenan sai a yi ta tahiya. To da ya yanke hukuncin tahiyar ga, to sai Abu Ubaida ya ce mai, afiraran min qadarillahi, yanzu sarkin musulmi gudu za kai daga kaddara Allah, abin da Allah ya kaddara? To ga amsar da Umar ya bashi, ya ce nafirru min qadarillahi ila qadarillahi, za mu gudu daga kaddara Allah zuwa ga wata kaddara Allah. Duk inda mun ka tafi kaddara Allah ta za ta samu. Don haka ba gudu na mun kai daga kaddara Allah ba. To shi a jawabin da ya mishi, nafirru min qadarillahi ila qadarillahi, za mu gudu daga kaddara Allah zuwa wata kaddara Allah. Sannan ya ce mai lau gairuka qalaha, da wani ke faɗi wannan kalma Abu Ubaida, ce la'addabtu, ce da na ladabta shi, ko la'aqabtu, lalle da na sa ai mai ladabi. Ce amma kai kana da girma, aminul ummati hake, Annabi ya ambace ki aminul umma. To shi a jawabin da shi Abdullahi kani su shi Abdullahi sun ɗauki kwai nazarin abubuwa, ba sai an kawo mai irin wannan jawabin ba. Wallahu alamu, Allah shi ya san asirin littafi ne. Walamma harajatil mala'ikatu, lokacin da mala'iku sun ka hito min inda Ibrahima, daga gun Annabi Ibrahimu, nahwa ƙaryati Ludin, sun ka fuskanci jihar ƙarya Annabi Ludu. Atauhu, sai sun ka taho mai nisfan nahari, tsakiyar yini, ya amalu fi ardin lahu, shina aiki cikin wata gona wadda ta tabbata mai. To wakilo su mallamai sun ce sun isko shi hamilan haɗaban, shina wanda ya ɗauko itace ila darihi, zuwa ga gidanai. To fara'ahum, sai gane su hisanal wujuhi, masu kyawun huskoki, ɗayyibin rawa'i, masu daɗin ƙamsaisai, jikinsu yana da daɗin ƙamshi. Wa hafa, sai ya ji tsoron an yaksidahu qaumuhu, mutane ne su nihe su bi fahishatin, da alfasha. Wa alima, kuma ya tabbata annahu, cewa shi sayahtalu, da sannu zai dibara, Ila mudafa'atihim, zuwa ga tunkuɗe su. To fa hazina, sai bakin ciki, lizalika, saboda wanga abu, cewa lalle waɗanga mutane masu kyawu, in mutane ne sun ka gane su, to lalle ba ƙaramin aiki zai ba kahin shi tare su da gare su. To kama ahbar, kama wanda Allah ya ba da labari, an zalika, daga wancaninka, ta'ala ya ɗaukaka, bi kaulihi, da zance nai, walamma ja'a rusuluna Lutan. Na'am.
ولما جاءت رسلنا لوطا سيء بهم وضاق بهم ذرعا وقال هذا يوم عصيب. وجاءه قومه يهرعون إليه ومن قبل كانوا يعملون السيئات. قال يا قوم هؤلاء بناتي هن أطهر لكم، فاتقوا الله ولا تخزون في ضيفي، أليس منكم رجل رشيد؟
Walamma ja'a rusuluna Lutan, lokacin da manzanninmu sun ka taho ma Annabi Ludu, si'a bihim, sai an ka bakanta mai rai saboda tahowarsu. Khazina, sai bakin ciki, bi sababihim, saboda tahowar ga tasu, lima taqaddama, don abin ga da ya gabata, cewa mutane na masu kyau, farfaru na masu kyawun huskoki ko masu daɗin ƙamshi, saboda ya san masu wannan harka sun yi sun samari masu kyau. To kuma ya san cewa lalle ba ƙaramin aiki zai ba kahin shi tare su, wato da gare su. To sai an ka bakanta mai rai. Wa daqa bihim zar'an, sai ya kukumta ga gaba, bihim, saboda tahowar ga tasu, ay taqatan, ya kukumta ga samun iko, ay mawdi'a taqati, bigirin iko shine gaba. Kinayatun, kinaya na daqa bihim zar'an shi an adam ihtida'ihi, daga rashin shiryuwa ta, ila ma yadfa'u bihi kaidahum, zuwa ga abin da ya tunkuɗi makircin nan da gare su, abin da ya tunkuɗi makircin su, bihi, da shi, an adyafihi, daga baki ne. To qala al-Azhari, mallan Azhari ya ce, wal aslu fihi, abin da asalin daqa bihim zar'an, annal ba'ira, cewa raqumi, yazra'u bi yadai, shina kama tahiya da ƙafafu ne na gaba, fi sayrihi, ga tahiyatai, zar'an ala qadri sa'ati khadwihi, shina mai miƙawa bisa gwargwadon zambiya tai. To fa iza hummila alaihi aksaru min dauqihi, indon an ka aza mai mahiyawa daga ƙarhi nai, daqa zar'uhu, sai jira'in nan nashi shi kokomta, min zalika, daga wancanin, sai zan bai iya miƙawa sosai saboda kaya sun yi mai nauyi. To yadda kaya za su a raƙumi nauyi, ya zan bai iya miƙawa saboda kukumcin da yake ciki, saboda nauyin kaya. To haka Annabi Lutu ya ji nauyin wannan abin cikin gabanai, ya zan bai jin daɗi. Wada ufa, kuma zai yi ramni. Wa madda unuqahu, kuma zai kama miƙa wuyanai talam talam, shina ta izawa, saboda kallafawa na zai kama yi don kayan su yi mai nauyi. To faju ila diqu zar'i, sai an ka sanya kukumcin gaba, ibaratan, ibara, an diqil wus'i, daga kukumcin nan na samun na lilwa wa dakati da samun iko. To wa qala gairuhu, wani ne ya ce, al ma'ana, abin da an ma'ana, daqa bihim qalban, Annabi Lutu ya kukumta ga gaba, ya kukumta ga zuciya, bihim, saboda tahowarsu, wa sirran, da kuma gaba. Amma wala yu'rafu asluhu, sun ce ba a san asalin irin wannan tarkibi ba. Daqa bihim zar'an, sun ce ba a san asalin abin da inda an ka samo shi ba. Qala hu fi luba bitawil wa yu'ayyiduhu ma fil qamus, abin da zo cikin qamus na ƙarfafa shi. Ya ce ana cewa daqa bil amri zar'uhu wa zira'uhu, gaba na ya kukumta, bil amri, da al'amari, wa daqa bihi zar'an, kuma ya kukumta, zar'an, ga gaba, bihi, da shi, ay da'ufat taqatuhu, iko ne ta kukumta. Wa lam yajid min al makruhi fiha mukhallisan, bai samu mai kyarsuwa ba, min al makruhi, daga abin ki, fiha, cikin wannan hali, ko wa lam yajid makhlasan, bai samu macera ba, min al makruhi, daga abin ki, fiha, wato cikin wannan hali da yake cike. To wa qala, sai Annabi Lutu ya ce, fi nafsihi, cikin rainai, tahazzunan, don bakin ciki, au qala, ko ya faɗi wannan magana, mushafahatan, wato bisa ga libatanai, ba cikin zuciya ta faɗe ta ba. Ce hadha yawmun asibun, wanga yini na nake ciki ne, asibun, wanda an mai tsanani, shadidun, mai tsanani, min asabahu, an ka ɗebo su, iza shaddahu, in ya ɗamre shi, Wa minhul isabatu, da gare an ka samu bandeji wanda aka ɗamre rauni da shi. Wal asabu, haka nan da gare an ka samu asab na yaggwai ko jiyoji, abin da aka sawa a ɗamre wani abu. Waja'ahu qaumuhu, sai mutane ne sun ka taho mai, lamma alimu bihim, sadda sun ka sano da baƙin ga. An ce mata tai wadda aka ce mawaliha, wadda bata yi imani da shi ba, to ita take ba su labari. Sai ta zo ta fita, ta zo ta faɗa musu cewa to yau an yi baƙi. Wasu malamai suka ce a'a, hayaƙi taka hasa, wuta taka hasa, sai hayaƙi shi tashi. Da sun ga hayaƙin nan suna da tabbacin cewa an yi baƙi. To amma dai mafi rinja sun ce hita ta ta zo ta faɗa musu, ta ce to lallai yau an yi baƙi gidan Luɗu, kuma samari na masu kyau. To sai mutane ne sun ka taho, yuhra'una ilai, ana gaugautar da su zuwa gare shi. Min qawlihim, daga zancen su, damun hara'un, ai sa'ilun, bayyinu sayalan, mai bayyana zuba, ka anna ba'dahu yadfa'u ba'dan, kamar dai sashin su yana tunkuɗi sashi, bil hamli, ta hanyar ɗauka aljari bisa ga gudu, kamar dai wanga na tunkuɗa wanga, ana gaugawa sai an taho gidan Luɗu saboda an samu baƙi. To faka annahum, kamar dai su, yadfa'u ba'dhum ba'dan, sashin suna tunkuɗa sashi, lidalabil fahishati, don neman aikata alfasha, min adyafi, daga baƙin nan nashi. Wa min qablu, kuma kanu sun zan ya'maluna sayyi'ati, suna aikata miyagun ayyuka, min qablu, gabanin haka, ai qabla maji'ihin, gabanin taho baƙin gana Annabi Ludu. To mina na alfashan nan, mina na as-sayyi'atu nan da suke aikata? Hiya ityanur rijali, shine zai ke ma mazaizai, fil adbari, wato ga duburorin su. Fatamarranu, sun kware, ala fi'lil munkarati, bisa ga aikata al munkarati, abubuwan da ba su da kyau. Wala yastahiyuna, ko ba su jin kumya, har ga hili suke yi saboda rashin kumya, sun kyankyashe, ba su jin kunya kowa. To har gobe masu wannan ɗabi'a ba su da kumya, masu aikata irin wannan abin. Allah ka shirya jama'a musulmi su aikata wannan abin. Ɗabi'a ta irin ta dabbobi, a ce namiji ɗan uwanka ka yi ƙoƙarin ka biya shawa ka gare shi. Mi a cikin shawa ga namiji? Balle haka nuhe shi da aikata wannan alfashat. Bigirin kashi, inda aka kashi, an kana ƙazami. Duk da dabbobi ba kowace ta baka wannan ba. Sun ce in ba aulada ba shi ɗaya ka irin wannan abin. Amma ko dabbobi mahiya ba su cikin wannan abin. To fatamarranu ala fi'lil munkarati wala yastahiyuna. Fali hadha, don haka na hara'u, sun kai gaugawa, min gairi mubalatin, ba tare da kula da duk abin da zai faruwa ba. To qala lahum Ludun, sai Annabi Ludu ya ce musu, ya qaumi, ya ku mutane na, haula ibanati, waɗanga ‘'ya'yana na, ma'ana ina da ɗiya mata, in su kuka so ku je zan ba ku amrensu, amma ku bar min baƙi na. Ha'ula ibanati, ga sunan ɗiyana mata, fatazawwajuhunna, ku tafi ku amre su. Wa kanu, sun zan yadlubunahunna, suna biɗa amren su da gare shi, min qablu, gabanin haka. Fala yujibuhum, sai zan bai karɓa musu, li khubsihim, saboda kazamcewar ɗabi'ar su, la li hurmatil muslimati, ba don haramcin musulmi mata ba, alal kuffari, wato bisa kafirai. Fa innahu, haqiqa shi haramta musulmi mata bisa kafirai maza, shar'un ɗari'un, shari'a ta wadda ta tuzgo, wadda ta taho daga baya cikin shari'ar mu ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, cewa lalle ba a samu namiji kahiri shi amri mace musulma ba, amma shi namiji musulmi ya samu ya amri mace wadda ahlul kitabi, wadda kahira, domin ya yi ƙoƙari ya jawo ta cikin musulunci. Ɗabi'o'i ne masu kyau da zamantakewar da za ta yi da shi zai sa ta gano cewa addinin take ciki ba addinin ƙwarai ba ne, sai shi dawo da ita ta komo musulma. Amma idan kahiri amri musulma, an gama, mace ba ta da wannan tunanin, yau da gobe zai iya maishe ta cikin nasu addini, don shi an ka hana wannan. Falamma shtadda al'amru, lokacin da al'amari ya tsananta, alaihi, bisa gare shi, samaha bi zalika, sai ya karimci da wancanin ke ce, to yanzu ga ɗiyana nan duk daban ba ku su amre, to yanzu na yadda ku tafi ku amre su, ni dai abin da nika so ku bar min baki na, kada wanda ya taba min su. Wiqayatan, don kariya, li adyafi. Wakila, wasu malamai sun ce al-muradu bil banati, abin da aka nuhi da banatunan, nisa'uhum, matansu. Fa inna kulla nabiyyin, haƙiƙa kowane annabi, abu ummatihi, uban al'ummatina, min haisu shafaqati, daga bigirin tausai, Ce ha'ula waɗanga mata na alƙaryar ga banati duk ‘'ya'yana, ku tafi ku amre su, ku bar amfani da maza, ku amre mata. Hunna adharu lakum, su adda tsarki gare ku, bi ma'ana ɗahiri shi adharun ga ma'ana ɗahiru gare shi. Izla duhura, don babu tsarki fi ma ya rumu na ga abin da suka muradi nai. Ba ana nuna hunna adharu su an mahi tsarki ba, ya zan cewa kenan abin da suke yi yana da tsarki amma amrin mata ya yi tsarki, ba af'alu tabdil ake nuhi ba. Ana nuhin hunna adharu lakum, su adda tsarki gare ku, ku je ku amre su. Ba ana nuhin hunna adharu su an mahi tsarki gare ku ba, kenan maza amfani da su yana da tsarki amma yi da mata ya yi tsarki. To shi na malace bi ma'ana tsahiri, izla duhura, don babu tsarki fi ma ya rumu na ga abin da suka muradi na zai kema maza. Kada wani ya ɗauki af'alu tabdili aka nuhi. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, bi tarkil fawahishi, ta hanyar barin aikata alfashoshi, wa itharihinna, da kuma zaɓen mata, alaihim, bisa gare su maza. Ku ji tsoron Allah, ku tafi ku amri mata, wato ku rabu da maza. Wala tuhzuni, kakku kumyata ni, tabdahuni, kakku kumyata ni, min alkhizi, an ka ɗebo shi. Aw la tuhjiluni, ko kakku muzanta ni, shi ko min alkhizayati bi ma'anar khaya'i, wato shi na da ma'anar kumya. Kakku tozarta ne ko kakku kumyata ni fi daifi, cikin baƙi na, ai fi sha'anihi. Fa inna ihza'a dhaifir rajuli, haƙiƙa ƙasƙasta baƙon mutum, ihza'uhu, ƙasƙasta shi na. Duk wanda ya walakanta baƙonka, kai ya walakanta, don baƙonka inda kake taho, kamar da Hausa ka ce baƙonka annabinka, ma'ana girmamawa da karamtawa ake son kai ga baƙonka, kakka bari kowa ya ci mutunci ne. Alaysa minkum rajulun rashidun? E, ba a samun namiji rashidun, wanda an nagari, wanda a shiryayye, mai mutunci cikinku, wanda zai tsawata su bar aikata wannan aiki, yar'awi, wanda zai tsawata su anil jahali, daga aikin jahilci, wa ya'muru bil ma'ruf, ya horo da mai kyau ga shari'a, wa yanha anil munkari, shi hani daga abin da bai da kyau ga shari'a. Qalu laqad alimta ma lana fi banatika min haqqin.
قالوا لقد علمت ما لنا في بناتك من حق وإنك لتعلم ما نريد. قال لو أن لي بكم قوة آوي إلى ركن شديد.
To qalu, sai suka ce ma Annabi Ludu, laqad alimta, haqiqa Ludu ka tabbata, ma lana min haqqin, babu wata buƙata gare mu, fi banatika, ga ɗiyanka. Ka san mu ba mata muka so ba, mi muka yi da mata? Li'anna nikahal inasi, don amrin mata, laysa bi muhimmin indana, bai zan wani abu mai muhimmanci gunmu ba. Mu dai bakin nan naka muka so, lalle dole ka jaye mu abin da mun ka tasa. Wa innaka, kuma haƙiƙa kai Ludu, la ta'lamu ma nuridu, wallahi ka san abin da muka muradi, min itiyani rijali, na zai kima maza. To fa inna zalika, gun wancanin ka na, qala Ludun, Annabi Ludu ya ce, lawanna li bikum quwwatan, da ina da ƙarhi, lawanna quwwatan, da ƙarhi li ta tabbatar min, bikum, wadda zan tunkuɗe ku da ita, labaɗashtu bikum, da na yi damƙa gare ku. Ai ɗaƙatan, da ina da ƙarhi, law sabata li bi nafsi, da ƙarhi, law sabatat li bi nafsi, da ƙarhi ta tabbata garan, bi nafsi, ga kaina, la dafa'tukum, wallahi da na tunkuɗe ku. Awawi, ko da ina taruwa, ila rukunin, zuwa ga wasu jama'a, jam'in taro, mani'in, wanda ka hannuwa, wanda ba iya tarewa, shadidin, wanda an mai ƙarhi, yansuruni, wanda ka taimako na bisa gare ku, labaɗashtu bikum, wallahi da na yi damƙa gare ku. To sai zan an shahi jawabin lau. Shabbaha alqawiyyal aidda, ya kamanta mutum mai ƙarhi, al aidda, wanda an mai tsananin ƙarhi, ya kamanta shi bin rukuni, da abu mai girma, mil jabali, daga dutse, li shiddati, saboda tsanani ne, saboda tsananin ƙarhi ne. To wa ya tamilu, kuma shina yiwa an yakuna law, law ɗin nan ta zalli tamanni, don guri take. Law anna li bikum quwwatan, ka ce dai ina da ƙarhi wanda zan tunkuɗe ku da shi, awawi ila rukunin shadidin, ko ka ce dai ina da wasu jama'a wanda za su taimako na gare ku, yana gurin da shi na da su. To sai ya zan an ce don tamanni take, fala yahtaju, sai ya zan lau bai buƙata, ilal jawabi, wato zuwa ga jawabi, ba sai an kaddara la dafa'tukum ba ko labadashtu bikum.
To wa fil qamus, ya zo cikin qamus ya ce abin da ar-rukunu aljanibul aqwa, sashi wanda an mahi ƙarhi, wa ma yutaqawwa bihi, da abin da aka ƙarfafa da shi, min malikin, na sarki, wa jundin, da wata runduna, wa gairihi, da wani nai. Abinda duk ka samu tun shi samu wani fawa, to shi aka ce ma rukunu. Sarki na ko wata runduna ta ko wasu kuɗaɗe na masu kabri da an ka bashi, waɗanda su an runduna ta yi, duk ana ce musu rukunu. Wa anin nabiyyi, an karɓo hadisi daga annabi sallallahu alaihi wasallam, a ce rahimallahu Luɗan, Allah shi jikan ɗan uwana annabi Lut. Kana yawi ila rukunin shadid, ya zan yana taruwa zuwa ga wato rukuni wanda an mai ƙarhi. Ayi li anna inayatallahi, don wato kula Allah da shi kai, inayan nan ta Allah, kana ashadda rukunin, ta zan mahi tsananin rukuni lahu gare shi. To wali za don haka na qalatil mala'ikatu, mala'iku sun kace, hina wajidat, sadda sun kai bakin ciki, alaihi, bisa ga abin gada ya samu Ludu, sun kace mai Ludu ya hankuri, inna rukunaka la shadidun, haƙiƙa ƙarhin nan naka wanda zaka tunkuɗe su da shi, la shadidun, lalle mai tsananin ƙarhi na, ƙyale su dai. To wa hadhihi almuqawalatu, wannan magancewa, ma'ahum, tare da su, kanat ta zama min wara'il babi, bayan ƙofa na aka yinta, mala'iku na can ciki, Ludu na nan shi na magancewa da su, shi na biɗa shi tare suka su shigo. Wa qad aglaqahu, alhali ya kuble ƙofa tai, khawfan minhum, don tsoro da gare su, ya kuble gida, yana can yana tattare suka su shigo. To falamma dalal jidal, lokacin da jayayya ta yi tsawo, tasawwarul jidar, wato sai sun ka hauro katanga sun ka shigo. To walamma ra'atil mala'ikatu, lokacin da mala'iku sun ka gama asaba Luɗan, abin da ya samu annabi Ludu, mil karɓi, na bakin ciki, qalu, sai sun ka ce ya Ludu, inna rusulu rabbika lam yasilu ilaik. Na'am.
قالوا يا لوط إنا رسل ربك لن يصلوا إليك فأسر بأهلك بقطع من الليل ولا يلتفت منكم أحد، ولا يلتفت منكم أحد إلا امرأتك إنه مصيبها ما أصابهم إن موعدهم الصبح أليس الصبح بقريب.
To qalu, sai mala'iku sun kace ya Ludu, ya kai Ludu, inna rusulu rabbika, haƙiƙa mu manzannin Ubangijinka muke, Allah ya aiko mu, ilaika, zuwa gare ka, ya aiko mu bisu'in. To ko na riƙe tare. Inna rusulu rabbika, haƙiƙa mu manzannin Ubangijinka muke, lan yasilu ilaika, ba za su iya saduwa zuwa gare ka ba, bisu'in, wato da mummunin abu, bi idrarina, ta hanyar cutar da mu. Ya hankuri Ludu, ba su iya muna komi. Fada'ana wa iyahum, jaye Ludu, ƙyale mu da su. To da mala'iku sun kace ma Ludu haka, fa fatahal baba, sai ya buɗe ƙofa, wa khallahum, ya ƙaurace musu, sai ya jaye, ya ce to ga ku ga su. To falamma dahalu, lokacin da sun ka shigo, nashara Jibrilu janahahu, sai Jibrilu ya walwale hihike nai, fa daraba bihi wujuhahum, sai ya bugi huskokinsu da shi, faɗamasa a'yunahum, sai shahe idanunsu, ya zan da idanu da kunne da baki duk sun ka shahe gaba ɗai. Kama ƙala, kama da Allah ya ce ta'ala ya ɗaukaka, wala qad rawaduhu an daifi, haƙiƙa sun muradi aikata alfasha daga baƙin Lut, faɗamasna a'yunahum, Allah ya ce sai mun ka shahe idanunsu, wato ta hanyar hihikin Jibril. To fa kharaju, sai sun ka hito da gidan nan, wahum yaquluna, alhali suna cewa an najatan najata, an najatan najata, tsira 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 tsira, ina za mu tsira? Fa inna fi baiti qaumi Ludin qauman saharatan, haƙiƙa wasu mutane masu kwarce su a cikin gidan Lut, mutane masu kwarce a ciki, wayyo mu Allah, a agaje mu, a agaje mu. To sai Allah ya ce fasri, ka tahi kai Ludu, bil wasli, an yi karatu da wasli fasri, sai ya zan daga sarana yasri, amri sai ya zan isri, kamar daraba yadribu idrib. To idan an ka sa fa sai a jaye hamza wasli, sai a ce fasri. Wal qad'i, haka nan an yi karatu da hamza qad'i fa asri, shi ko lil baqina, shi a karatun kingin qurra'u, Shi ko daga asara yusri sai a ce asri, kamar dai akramana yukrimu da ake cewa akrim. To nan da sara da asara duk ma'ana su guda. Fa'ala da af'ala suna tahowa bittifaqil ma'ana, ya zan duk ma'ana guda suke zuwa. Ibnu Qutayba cikin littafi ne Adabul Katib ya ambaci wajen fi'ili 200 wanda kowanensu da fa'ala da af'ala duk suna zuwa da ma'ana guda. Saɓanin ƙa'idar da an ka sani cewa sadda duk an ka ƙara hamza, to fi'ili zai tashi da zama lazimi shi koma muta'addi. In kuma yana ta'addiya zuwa ga fi'ili guda, shi koma zuwa ga ta'addiya ga biyu. In yana ta'addiya ga biyu, ya koma zuwa ta'addiya ga uku. To ana samun fi'ilan da sun saba ma wannan ka'idar. To wannan ga fi'ili na sara yana ciki, da sara da asra nan duk ma'ana su guda. To shi na ce duk ƙura'u sun yi karatu fasri da hamzar wasli ko fa'asri da hamzar kaɗi. To ka tahi bi ahalika da iyalanka bi in cikin wani yanki min laili daga dare, kuma wala yaltafit minkum ahadun, ka kowa shi wayoyo daga cikin min wara'ihi da bayanai, li Allah yusibahu ma asabahum, don ka abin da zai same su ya same shi. To wali zalika, don haka na lammal tafatat imra'atu, lokacin da mata ta waiwayo, hina sami'a hizzatal azabi, sadda ta ji sautin azaba, lahiqaha hajarun, sai duciyar riske ta, faqatala, ya kashe ta, kama kala, kamar da Allah ya ce ta'ala ya ɗaukaka, illa mar'ataka, sai matarka ɗai, bin nasbi lil jumhuri istisna'un min ahlaka, istisna'i na daga ahlaka, fasri bi ahlika, istisna'un na min ahlika, wanga da an gabato, fasri bi ahlika, ka tahi da iyalinka, illa mar'ataka, sai matarka ɗai, ita kanka ka tahi da ita, bina'an ala annahu, don gina bisa ga cewa shi Luɗu nuhiya, an hana shi anil isra'i biha, daga tahiya da ita, fi jumlati ahlihi, cikin jumla iyali nai. To aw min ahadin, koko an yi istisna'i daga ahadun, fasri bi ahlika bi qit'in min al-layli wa la yaltafit minkum ahadun, kakkowa ya waiwayo cikin ku, illa imra'ataka, wato sai matarka, ita kan lalle za ta waiwayo kuma duci zai same ta kashe ta, ita kan an ɗebe ta. To alal lokacin qalilati, bisa ga lugawa da ya kaɗan, saboda nafi an ka gabata, sadda duk nafi ya gabata istisna'i kamata ya zan badali za a yi, wala yaltafit minkum ahadun. To in za a bi waccan ka'ida, to illam ra'atuka za a cewa. To amma gashi duk jumhuru illam ra'ataka. To ka'ida ta cewa idan nafi ya gabata an samu a istisna'i da nasba, an samu kuma a yi istisna'i wato ya zan badali, ya zan illa ba ta yi aiki ba. Ma ja'ani ahadun, sai ka ce illa zaidun, sai zaidu ya zan badali daga ahadun. Ko ma ja'ani ahadun illa zaidan, sai zaidu ya zan an mai nasba bisa ga istisna'i. To nan wala yaltafit minkum ahadun, maimakon a ce illa ra'atuka da raf'a sai zan badali daga ahadu, to sai an ka ce illa ra'ataka da nasba. To luga ta kaɗan wadda ba a cika amfani da ita ba. Fi gairil mujabi, ga abin da ba mujabi ba, shine manfi. To wa bin rab'i, an yi karatu da rab'a li Abi Amrin wa Ibn Kasirin, su ku al badali bisa ga badali min ahadin, wala yaltafit minkum ahadun illa imra'atuka. Innahu, don haƙiƙa abin da al'amari, ma asabahum, abin da ya same su, musibuha, mai shirin samunta, ai ma yusibuha, abin da zai samunta, illatun li adami sura, illa ta ga rashin tahiya biha da ita, aw li adami nahyiha, ko illa na ga rashin hanin ta anil iltifati, daga waiwayawa, alal hilafi, bisa ga sabanin da malaman tafsiri sun kai. Shin hallam ya kharuj biha, shin Ludu bai hita da ita ba, aw kharajat, koko ta hita tare da shi, wal tafatat, ta waiwayo, fa halaka, sai ta halaka, bi hajarin, da duci. Shin wani na ya faru jigi? To sun basa lahum, sannan Ludu ya tambaye su an wakti halakihim, daga lokacin halaka su. Faƙalu, sai sun kace mai, inna mau'idahum, haƙiƙa lokacin da za a halaka su, asubu, shine lokacin su bai. To aw huwa illatul lil isra'i, ko a'a illa na ga gaugawa, an ce ka yi tahiya da su, ka tahi da iyalinka da gaugawa. Inna mau'idahum, don abin da yasa an kace ka tahi cikin yankin dare kuma ka yi gaugawa ka tahi, don haƙiƙa lokacin da za a halaka su asubu, wato shine lokacin sahiya. To faƙala, sai Annabi Luɗe ce, uridu a ajala min zalik, ina muradin abin da yake gaugawa daga wannan. Ai su bahin ta yi tsawo, kamata ya cikin daren gari a halaka su, A huta, mun matsu da su ga alfasha da suke ta ishe mu. To faƙalu, sai sun kace mai, ya hankuri Lutu, alaysa subhu bi qaribin? Eh, subahin ba kusa take ba, awa nawa ya rage? Istab'ada Nuhu, Ludu ya nisantar da maji as-subhi, taho subahin, ligayati dajarihi, don matuƙa ƙosawa ta yi da su, wa shiddati shauƙihi, kuma don tsananin bege na ilal istisfari, zuwa ga kurin al'amarinsu. Yana sun dai shiga an halaka su, saboda sun daɗe sun azabtar da shi. Sai kana annabin Allah ana aikata irin wannan alfasha cikin ƙasar da an ka aiko ka, abu na mai ciwo ƙwarai. To yanzu an ce ga mala'iku sun to za su halaka su, to kaga yana farin ciki shiga dai an halaka su. To falan ma ja amruna, to lokaci ya teku
صدق الله العظيم.
Nan ɗan shi na da tsawo. Ja'alna aliha safin. Al-ilmu indallahi, alhamdulillah.
Assalamu alaikum. Kwamitin da ke tsarin zama a wurin wannan tafsiri cikin wannan masallaci sun ce da Allah suna roƙon al'umma su ba su haɗin kai a cikin wannan aiki da suke yi. Saboda da manufarsu su da ke wannan aiki da manufar wanda ya zo saurare duka manufar guda ce. Ana neman a samu nasara a cikin wannan aiki. Don haka da Allah sun ce a sanar da al'umma su yi hankuri su ba su haɗin kai ga tsarin zama a wurin wannan tafsiri. In ba a ba su haɗin kai ba, to tsarin zaman da ake son a tsara ba za shi nasara ba. Bayan wannan sai sadakoki. A jiya wani bawan Allah ko wata baiwar Allah ta aiko ɗanta da mafarkatayya.